Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. To, ina masu neman zazzage tumbi, rage tumbi, teɓa. Masha Allah, ga Lipton Mama Sidra ta kawo muku, yana zazzage tumbi, yana rage tumbi sosai da sosai. Ga oil nashi, sannan kuma ga wannan body control yana da kyau sosai da sosai web ɗin nan, don saboda idan ki shafa oil ɗin zaki rafin gurin, ma'ana zaki rafin nahiyar cikin amma dai hannu da sauransu da inda ke buƙatan ki ga ya ragu. Sannan kuma yana ɗame fata, yana taimaka sosai wajen ɗame fata. To masha Allah, masu neman rage tumbi, yana aiki faka-faka sosai, yana da kyau.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Da uba ake ado, kashi na 24. Mami a nasu wajen ma biki suke shiryawa sosai, har sun basu Ummi shiri. Ta cire kunya da tunanin da mutane suke yi akan Dakta bai cancanci samun wata gata ba, idan aka yi la'akari da ta hanyar da aka same shi. Ita ma a baya akwai wannan aranta, sai dai ta daɗe da cirewa da taimakon ƙwarin gwiwar da Abba yake bata. Ta ba wa Dakta gata irin wanda duk wani ɗa ya kamata ya samu, ko fiye da hakan ma. Yanzu haka ma wannan ƙwarin gwiwar ta tattaro wajen ganin ta yi wa bikin ɗanta ƙwara ɗaya tal a duniya gata. Ta toshe kunnuwanta ga duk wasu maganganu da suke tasowa. Tana shirin biki kamar yadda ake na kowane ɗan halas. Domin daga ita har dakta ba su suka zaɓa wa kansu wannan ƙaddarar ba. Ganin dakta kuma ya sake ƙara mata ƙarfin gwiwa wajen ganin ta shirya komai ya tafi daidai. Duk da kasancewa yanzu tana cikin ahalinta, sai dai shi ya zame mata wani gurbi mai ƙara saka mata ƙwarin gwiwa. A baya ya kasance shine rauninta, amma banda a yanzu. Cousins ɗinsa suna sanin isowarsa kusan gabaki ɗaya suka hallara, da ke dama ba wasu friends yake da su ba. Friends ɗinsa duk suna Jidda, ya gayyace su, duk da ya san ba kowanne ba ne a cikinsu zai samu halatta. Nan sa'anninsa a cikin cousins ɗinsa suna da yawa sosai. Duk wani abin da zai buƙata har in dai wajen abokai ne sun ishe shi. Washe gari da sassafe, mai lalle ta zo ta zana musu baki da ja, sannan aka fara shirin event da ke da yamma za a gudanar. Mai makeup ma tun 12 na rana, da yake home service ne ita da sauran yaranta. Kafin 4 PM an gama shirya amarya da ƙawayenta, sannan an yi decoration a farfajiyar gidan Abba. Wajen yayi kyau sosai, an saka tables da kujeru. Su ma sun sha flower decoration. Ƙarfe 4:20 aka fara gudanar da taro, babu kiɗa a wajen. Zallan ƴan nasihu da wa'azi haɗe da barkwanci a kai. Wajen ya tsaru sosai, sannan mutanen da suka hallara fiye da mutanen da aka yi zaton zuwansu. Amarya lifaya ta saka a jikinta, wanda ta sha aikin duwatsu, ta yi matuƙar kyau. Mumi Hajiya ce akan komai, an ce an sha masu hoto da bidiyo suna aikinsu. Sannan aka tashi daga wajen taro aka ci gaba da hotuna. Event ya tafi musu yadda suke so, don Abba ma bai dawo gida ba sai bayan an gama event an watse, sauran 'yan tsirarin mutane. Duk hotunan da aka ɗauki cewa da ita ɗaya, an da Aisha ta yi wa Dakta sending. Yana zaune yana kallon pictures ɗin, kowanne da madaidaicin murmushi ɗauke a fuskarta, ba ƙaramin kyau ta yi masa ba. Haka ya samu kansa da kallon hotunan yana zooming, a cousin ɗinsa guda biyu suka shigo, bai ankare da shigowarsu ba. Tsokanarsa suka fara yi, ya yi murmushi yana ɓoye wayarsa. Zama wanda ake kira da Daddy ya kusa da shi, yana da fara'a sosai, sannan kuma yana da ɗan barkwanci. Dariya yana faɗin, "Dakta angon dakta." Murmushi ya kawai, jin yadda ya ambaci abin sai ya ji daɗi. Gaskiya kun burge ni. Ina ma a ce ni ma zan samu wata injiniya na yi da ita. Za ga duk wasu tsarukan rayuwarmu ya zo daidai da ita. Shiru dakta yana nazarin kalamansa. Babu shakka wannan haka ne. Yawanci har inda standard na rayuwa ya zo ɗaya, za ga akwai fahimta a tsakani. Sannan kuma yakan zo da sauƙi. Ina tunanin Aisha yanayin rayuwarsa ya zo ɗaya da nata, shi ya saka a koda yaushe take burge shi. Ganin ya shiga tunani ya sa Daddy faɗin, "Ba wannan ba. Na ce wai ka san yadda ake gudanar da event kuwa?" Kai dakta ya girgiza, domin shi babu wani abin da ya sani game da event da ake gudanarwa. Zama ya fara yi masa dalla-dalla abin da ake a wajen event. Zaro ido dakta yi a lokacin da Daddy yake faɗin, "Za ka sanya hannunka a ƙugunta, ka haɗe jikinka da nata lokacin da kaga idon mutane ya yi kanku. Sannan ka yi ƙasa da kanka zuwa wuyanta kana shaƙa ƙamshin jikinta. Za ka ga a lokacin ta ko ina an fara ɗaukan ku hoto. Idan ka ga yadda hotunan za su yi kyau daga baya na san sai ka gode mu." Jiya kai dakta ya alamun rashin gamsuwa da wannan batu. Ƙarshe dai barinsa suka yi, ganin bai gamsu da maganar ba. Washe gari kamar yadda Abba ya faɗa, gabaki ɗaya suka wuce Burkinado, har da ƙawayen Cibadu da sauran 'yan uwa. Suna zuwa aka ɗaura al'ada akan yadda aka tsaya. Ƙawayen da su rikice daga nan garin Burkinado. Ko da yaushe ba sa gida, sai in har wata al'ada za a gudanar, shine ba za su fita ba. Cibadu an hana ta fita ko nan da can.
Amma tana satan ido su fice tare da ƙawayenta. Ana gobe ɗaurin aure da kira Aisha ta rantsa, fargabar barin gida ne cike fal a ranta. Ranar ɗaurin aure. Tun safe shi da ta tashi da kuka, rarrashin duniyan nan an yi mata amma bata yi shiru ba. A haka aka yi mata kitsan su irin na Fulani, wasu suka zubo gaba, wasu gefe, wasu baya. Ta yi kyau sosai, sai ta fito a ainihin Bafulatanarta, amma kukan da take yi saka idanuwanta sun yi luhu-luhu. Tunda lokacin ɗaura auren ya karatu take cikin faɗuwar gaba. Tana jin wasu kaɗe-kaɗe da bushe-bushe suna yi mata kamar a cikin kunnenta. Ango tun daren jiya suka iso, shi da abokanansa suna cikin gari suna jiran isowar sauran mutane. Sai an yi azahar za a ɗaura auren, kasancewar akwai bambancin gari tsakanin dangin ango da na amarya. Idan aka ce da safe ne, ba kowa ba ne zai samu halarta ɗaurin auren. Sannan ba kamar yadda Aisha take tunani ba. Ba ana ɗaura aure za a tafi da ita ba, sai washe gari za su wuce da sassafe. Tunda bikin ya zo, Abba da kansa ya kira Alhaji Saifullahi, ya nemi alfarma abin masa amarya ta kwana. A ranar da aka ɗaura aure, saboda wasu al'adunsu da ba sa cikawa, sai ranar da aka ɗaura aure. Alhaji Saifullahi ya nuna cewa babu wata matsala, duk yadda ya daidai ne, tunda shi mai iko da su ne gaba ɗaya. Abba ya ji daɗi, sannan ya yi masa godiya domin al'adarsu da suke yi a ranar tana da muhimmanci sosai, shi ya saka ba su cika yadda suna auren bare ba. Tun kafin sallah azahar, ango suka iso, ya yi kyau sosai, fuskar sa ya loce da fara'a. Ana ganin sa ko ba a faɗa ba, an san cewa shi ne ango. Abba ma kana ganin sa zaka ga tsantsan farin cikin da yake ciki. Waje ya cika tam da ƴan uwa da abokan arziki da na aiki da sauran jama'u. Ana idar da sallah azahar mutane masu yawa suka shaida ɗaurin auren Aisha da angonta Ahmad, wanda Baffa Sajo ya yi wa Aisha waliyi. Shi kuma Dakta Alhaji Baba Jidda ne ya masa wakilci. Darakto da suka haɗu da Abba a wajen ɗaurin aure, da kire iya daure zuciyarsa suka gaisa da Abba saboda haushin wannan auren. Kana ga haushin abin da ya faru. Gani yake kuma menene ya faru? Ko da kaninsa na da laifi, Abba ne umul aba'isan faruwar komai. Abba ya lura da irin yanayin da ya karɓe shi, dama ya san za a yi haka. Don ba a yi mishi komai ba ma yake jin haushinsa, bare an kori ƙaninsa. Shi ma da kwance akan gadon Hajiya Dada, kunnuwan da suka jiyo mata ɗaurin auren da maroƙa suke faɗa, suna nanatawa. Rintse idanuwan da ta yi ta rasa wani irin yanayi take. Gashi sam ta ma kasa kuka. Tana zaune a wajen tana addu'a a cikin ranta, har wajen minti 30 bayan ɗaurin auren, tana zaune ita ɗaya. Babu wanda ya leƙo ɗakin da take. Sai can ƙawayenta da sauran 'yan uwa suke neman wajen da take. Tana jin muryarsa amma bata motsa daga kwancen da take ba. Sai bugawa da kirjinta ya hauyi. Hamida ce ta zauna kusa da ita. Ashe a nan kike Aisha, ana ta neman ki tun ɗazu fa. Na rai na rai ta da ido. Baɗi, wai tafiya za mu yi? Eh, Hamida ta faɗa tana dariya. Salati ci da ta sanya tana shirin fashewa da kuka. Hamida ta fashe da dariya. Ki da Allah matsoraciya, ba faɗa miki ba ne? Ai tafiya sai gobe, haka an bai ce. Dare Aisha take haɗe da hawaye tana tambayar. Dan Allah birthday. Allah kuwa. Yanzu haka ma ango ke neman ki. Tun bayan da jama'a suka fara raguwa fa muke neman ki. Ashe kin kule a ɗakin Hajiya Dada. Da yadda ke kan fuskar Ciba da ta guje. Ina nema na kuma, ni me zan yi masa? Idan kin je kiyaje. Gyara kwanciya tai, kin gani babu inda zan fita. Allah mutane suna ko ina kawai a ganin nan tashi na tafi wajensa, ai cewa ma za a yi ban da kunya. To uwar yan kunya, ba wajen mijin kika je ba? Ke wannan kunya take hatta dawo ta ƙauyenci. Da Allah miƙe, an ya ce ne nemo ki. Jin Abba ya sanya ta miƙe, suna tafi tare da Hamida har zuwa sashen da Dakta yake. Da cousins ɗinsa da wasu daga cikin abokansa da suka samu halartar ɗaurin auren. Kamshin turarruka ne masu sanyi da daɗin ƙamshi suke cike da wajen, amma sai da hancin ta ya ware mata nasu ƙamshin da ya fita daban. Rinsa idanuwanta ta yi a lokacin da ta shaƙi ƙamshinsa. Duk firgicin da take ciki sai da nutsuwa ta saukan mata. Sai dai ta kasa daga kafarta ta saka a cikin falon don wani irin nauyinsa take ji. Tana tunanin ta yadda za ta iya haɗa idanuwa da shi. Yanzu da igiyar aurensa take kanta. Tsawon lokaci tana zaune suna jiran shigowarta, shiru. Hamida ta yi shiru ta zuba mata idanuwa kawai da kai yana cinta. Mumi Hajiya ce ta fito daga cikin ɗakin, da rasu ta tsaya ganin su a nan. Ita kanta Aisha ta sha mamakin da ta ga Mumi Hajiya ta fito daga cikin falon. Murmushi Mumi Hajiya ta yi. Cibadu, ashe kun ƙaraso? Muna ta jiran ki tun ɗazu ba a san inda kike ba. Na saka Hamida ta nemo ki, ashe ta samo ki. Yaƙe ta wanda bai kai ga haƙoranta sun buɗe ba, ta kalli Hamida ta watsa mata harara. Ashe su Mumi Hajiya ke neman ta. Ta ce wani shine ke neman ta. Mu shiga daga ciki, ta faɗa. Babu su Aisha ta saka kafarta da ta sha da bakin lalle cikin babban falon. Kallon ƙofa yake jin Mumi Hajiya na magana cikin harshen Fulatanci. Cikin sa idanuwansa suka sauka akan kyakkyawar fatarta da ta sha zanen lalle ja da baki.
Samun kansa yi da bin kafarta da kallo. Bai san yana son lalle ba sai yanzu da ya gani a kafan matarsa wacce take mallakinsa. Jin abin yake kama a mafarki, yau shine ya mallaki iyali. A kusa da shi Mumi Hajiya ta kai ta ta zaunar da ita daf. Kanta yana ƙasa lallaba a cikin gyalen da ke jikinta. Hakan ya saka bai samu kallon fuskar ta ba, har sai da Mumi Hajiya ta rage tsayinta. Ta ja gyalen ta daidaita mata shi, ya dawo hakikanta manya da aka yi na gaba, gefe da gefe duka sun fito. Mutane ne da yawa a babban falon, ba za ta iya daga idanuwan da ta kalle su ba. Hakan ya saka a kunyace ta gaishe su. Amsa suka cike da fara'a, suna mata Allah sanya alkhairi da fatan zaman lafiya. Sai da ta rage murya babu wanda zai jiyo ta, sai wanda take kusa da shi ta ce, "Ina wuni Hamma, lafiya, ya hidimar biki?" Shiru ta ta kasa amsawa, a tunaninta maganar ta yi mata girma. Fura da nono aka kawo cikin ƙwarya mai zane, mai kyau, da ludayin duma. Sai faifai da ake rufe ƙwaryar. Kowanne a cikinsu zane ne a jikinsa mai kyau, wanda yake nuni da na amare ne. Sai da aka ajiye sannan Mumi Hajiya ta ce, "Cubado, da mu fara ki ba mijinki." Gabanta ne ya faɗi, ɗan uwan dakta suka yi magana akan ba su ji abin da Mumi Hajiya ta faɗa ba. Hakuri Mumi Hajiya ta ba su, domin ta manta da ba kowa a wajen yake jin Fulatanci ba. Da harshen Hausa ta maimaita abin da ta faɗa. Cubado a kunyace ta jawo ƴar ƙaramar ƙwaryar gabanta, kamar yadda suka saba dama furar ta fara damawa. Duk da ta kasance a tsorace ga kuma kunya, nutsuwarta da ke tattare da ita bata gushe ba, har ta gama damawa, sannan ta miƙa masa. Amsa ya sha, sannan ya mayar ya ajiye. Tunda ta fara damu ake bidiyo da pictures. Sai a lokacin Aisha ta san akwai masu hoto, cikin wajen ma ɗaukarsa ake har zuwa gamawarsu, sannan aka gabatar da sauran al'adu, sannan suka fita, sai wanda za a yi da daddare kuma. Sai dai Aisha ta bari manyan suka gama fita, sannan ta miƙe da sauri, Hamida ta ƙaraso wajen. "Cibado, ina zuwa kuma ki zauna, kin manta ba ku yi pictures da amarya da ango ba." Harara Aisha ta mata jin ta kira ta Cibado. Cousin brothers ɗinsa maza ne suka fara bin bayan Hamida. Ala dole ta kuma ta zauna aka fara pictures. Tun da aka fara Aisha bata ɗaga idanuwa da ta kalli dakta ba. Dadi ne ya kasa haƙuri ya ce, "Dakta, matarka fa tana mana halin Fulani. Tun da aka fara hotuna ko su ɗaya bata ɗago idon ta ba fa." Murmushi dakta ya a hankali ya ce, "Cibado." Yanayin da ya kira sunanta ya sanya ta ɗagawa ta dube shi. Murmushi ya saka mata, ita ma ta mayan masa. Sai yanzu ya samu damar ganin fuskar ta gabaki ɗaya. Ta yi kyau, duk da fuskar ta ta ɗan kumbura. A wani ɗan tsukun lokacin da photographer ya samu, sai da ya cire musu kyakkyawan hoto guda ɗaya. Duk da cewa cikin sakan ta daga idanuwan nata daga gare shi. Zuciyarta ce ta tsananta bugawa. Kamar yadda dakta yake ganin ta yi mishi kyau, ita ma ana ta wajen haka daga yayi mata wani irin kyau. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali, har lokacin idanuwansa yana kanta, yana yi ba nutsuwar ta sosai. Komai za ta yi sai nutsuwa ta nuna a tattare da abin da take yi. Shi ma ajiyar zuciya ya sauke, ya daga idanuwansa kan cousin brothers ɗinsa. Kamar jira suke ya dago, suka fara mishi alamun wayar rungume ta. Murmushi kawai yayi girgiza kai. Sai da suka yi hotuna har da sa Hamida da sauran 'yan uwa da ƙawaye, sannan suka fita daga wajen, suka ba wasu dakta masaukinsu. Suna fita 'yan uwa da ƙawayen da suka fara yi ba irin mijin da Aisha ta samu. Shiru ta yi musu domin ita ba wannan ba ne a ranta, damuwar da barin gida ne ya hana ta sukuni. Sai Aisha suna fita suka fara yi wa dakta tsiya, wai daga shi har matarsa nutsuwarsu ta yi yawa. Ango da amarya na zamanin nan Allah Allah suke a ɗaura aure su shigo su yi ƴan rungume-rungume, amma ban da su. Murmushi dakta yake yi kawai don bai san abin da suke so su mayar da shi a idan yarinyar ba. Da dare kayan Fulani Aisha ta saka suka gudanar da al'adarsu kamar yadda Abba ya roƙa. Rana a gidan ba kowa ba ne ya samu rantsawa ba saboda yawan hidimar da aka yi. Kuma dama al'adance kusan kwana suke yi ba su yi baccin ba. Da sassafe aka fara shirin tafiya, Aisha ta yi kuka har ta gaji. Dakta ko shi da ƴan uwansa tun asuba suka fice zuwa cikin daji. Ba su suka dawo ba sai wajen 8 na safe. Tara aka gama shiri aka shiga da Aisha da Dakta falon Abbu. Manyan mutane ne a wajen, banda Abba da Ummi. Nasiha sosai aka yi musu wanda ya sanya Aisha kuka sosai. Bayan Abba ya gama ya ce su ɗauke ta su tafi. Wajen Ummi aka fara kai ta suka yi sallama, ita ma ta yi mata ‘yan nasihu, sannan suka fita suka tafi. A fannin manya, Mummy Hajiya da Laggi da matar Kawu Sajo, sai matar Hamma Mujahid za a tafi. Hajiya da ta so saka Mummy, sai dai Mummy bata bada fuskar da za ta tafi ba. Da aka yi mata magana bata ce komai ba. Mummy Hajiya dama tana da cikinta. Hakan ya saka ta ce a barta kawai. A ɓangaren Aisha kuma ƙawayenta da ‘yan uwanta ne kawai, sai ‘yan uwanta maza da dukkansu za su je, saboda dina da za a yi. Jibada ta sha kuka kafin sai har jikinta ya yi. Suna isa kai tsaye sashen Hajiya Sajida aka wuce da ita. Ana aka ba su shashi na musamman ita da ‘yan uwanta. Mami baki ya kirfuwa ina ka aje ina ka saka da su kawai take yi.
Kamar yadda 'yan uwan dakta suka shaida cewa su Abba na da kirki, haka su ma 'yan uwan dakta sun rama wa kura aniyarta. Kulawa sosai suke ba su. Da yamma aka shirya buɗar kai, aka turo mai kwalliya ta shirya amarya da kayan da za ta saka. Su kansu ƙawayenta da 'yan uwa an tura musu mai kwalliya idan suna buƙata. An shirya amarya cikin lafaya, different design da wacce ta yi amfani a liyafa, ta yi kyau sosai fiye da wancan lokacin baya. Bayan an gama shirya wajen buɗe kai, aka zo tafiya da amarya wajen buɗe kai. Amarya da ango tare suka isa wajen buɗe kai. Suna isa aka fara gudanar da taro. Ba a jima sosai a wajen ba saboda shirin tafiya dinner. Ango ya buɗe kan amaryarsa suka shigo ciki. Ana shiga aka yi wafin kwalliyar fuskarta, sannan aka tsefe mata manyan kitson da suke gaba. Aka mai da gashin baya, yanda idan an zo ɗaurin head zai yi abin da ake so. Bayan an yi sallar isha'i aka ɗaura wata kwalliyar, sannan aka kawo les dan da tsitsi, ɗinkin doguwar riga ya zauna a jikinta sosai. Ita kanta ta yi mamakin yadda kayan ya zauna mata. Ni ko ce wannan kalan da dakta yake ai ba a banza ba. Bayan an kammala shiri aka fita da amarya. Motar da dakta yake ciki ita ma nan aka kai ta. Daga amarya har ango sun yi kyau, masha Allah. Shirin ne biyu bayan tafiyar su a motar har suka isa haraba wajen taron. Bayan an yi fakin motar sannan ango ya fito ya zo ya buɗe amaryarsa mota. Suka shiga. Bridesmaid ɗinta suna biye da ita a baya, haka ma abokanansa. Waje ya tsaru sosai, aka fara gudanar da event babu ɓata lokaci. Dinner ta ƙayatu masha Allah, sai san barka. Daga amarya har ango ba su da rawakai. Komai nasu a natse, hakan ya sake ƙawata event ɗin. Ina zaune maganar daɗi ta faɗo masa da ya ce ya rungumo ta ta baya. Shi kaɗai ya saki murmushi, yana ganin ɗimbin jama'a irin haka. Idan ba zallar rashin kunya ba, ta ina zai iya aikata haka? Har a kunna sai da daɗi ya zo ya sake tunasar da shi, amma ya masa kunnen uwar shegu. ‘Yan uwan Cibaɗa maza sun nuna bajinta su sosai a bikin kandalansu. Tun dare bai tsala sosai ba aka tashi daga wajen event, kamar yadda suka tafi haka suka dawo. Ana sauke ta suka shige ciki tare da ƙawayenta. Shi ko yana shiga wajensa, ya samu cousins da sauran abokanansa sai tsiya suke masa akan ya ki taɓa matar shi a wajen dinner. Har suna faɗin kamar mai tsoron mata. Shi dai murmushi kawai yake musu, ya kasa cewa komai domin sun fi ƙarfinsa. Washe gari ‘yan uwanta suka fara haramar tafiya, Cibaɗa tana ganin haka hankalinta ya tashi. Tun safiyar ta fara soma-somin yin kuka, abu kaɗan sai hawaye shar. Sai da momi Hajiya ta maida mata kitsanta na gaba kamar yadda suke, sannan suka fara shiri. Tun da suka gama shirya tafiya kuma ta fara kuka sosai. Nasiha sosai momi Hajiya ta yi mata, shine ta tsagaita da kuka. Har suka tafi hawaye kawai yake kwaranya a idanuwanta. Bayan sun tafi da wani lokaci, sun yi sallama da mami da sauran wanda ya kamata, sannan mami ta taho wajen Cibaɗo. Ganin mami ya sanya ta sake sosai domin har zazzaɓi ya fara rufe ta. Mami ta daɗe wajenta. Don ko abinci nan aka kawo musu kafin ta fito ta batta a lokacin da aka kira magariba. Zaman kaɗaici ta na wannan lokacin har zuwa bayan isha'i, gashi bata saba bacci da wuri ba. Ta shiga aikin danne-danne a waya. Tana zaune a lokacin mami ta shigo da wasu kyawawan 'yan mata guda biyu masu kama da ita. Ƙarasawa ta gare ta. "Sorry Aisha, na baki shiru ko? Wai na tafi neman su Jasira su zo su taya ki zama, saboda zaman kaɗaici babu daɗi." Murmushi kawai Aisha ta yi, mami ta yi musu sallama ta tafi. Sigara da Jasra ‘yan mata ne ƙannan mami, su ne autan Hajiya Sajida, sannan kuma ‘yan biyu ne. Aƙalla za su kai kimanin shekaru 24. Zama suke suka fara hira da Cibado, ita ma ta biya musu, domin ta ga alama suna da san mutane. Yabon Barkinaɗo suke ta yi domin sun ji labarinsu a bakin mutane, sannan kuma sun ga pictures na wajen, kamar wani ƙayataccen wajen shaƙatawa. Ba su kaɗai ba, da yawa suna son ziyartar wajen bayan jin labaransa. Mami tana fita, abinci ta sanya aka kawo su Jasira da suke nan. Tare suka ci abincin, duk da ita ƙoshi take, ba wani sosai ma ta ci abincin ba. Sai da dare sosai sannan suka yi mata sallama suka tafi wajen kwanansu. Tunda cousin da dakta suka tabbatar ‘yan uwan Aisha sun tafi, suka matsa akan sai sun kai shi wajen amarya. Free ya ƙi, ya ce shi babu inda zai je. Mamaki suke da irin wannan hali, ba su taɓa ganin ango mara ɗauki kamar sa ba. Haka suka haƙura suka bar shi, domin sun lura tun da ya ce ba zai je ba, ba zai je ɗin ba. Washe gari da safe Aisha tana tashi ta yi wanka ta shirya cikin kayan da aka zo mata da su, ta yafa mayafi. Mami ta ce ta zo ta ɗauke ta zuwa wajen Hajiya Sajida, suka gaisa, sannan ta kai ta wajen Alhaji Saifullahi ma. Ta gaishe shi yana ta saka mata albarka. Kwanan ci ba da biyu a gidan, amma bata saka dakta a idanta ba. Kamar ko da yaushe mami ke zama da ita har zuwa dawowar su Jasra, sannan su ma su amshe ta. Aisha tana da daɗin zama sosai, shi ya saka su Sagra ba sa gajiya da zama a wajenta. Idan ita ɗaya ce kuma gida take kira sai ta hira har da abbanta. Shi ma tana zama ita ɗaya sai ta danna masa kira, har Hatta kai yanzu Abu ba kowane lokaci yake ɗaukan kiran nata ba, tunda ya san ba wani abin arziki za ta faɗa masa ba. Ranar da ta cika kwana 3, Alhaji Saifullahi ya yi wa Mami umarni akan dakta su shiga kowane sashi su yi gaisuwa. Mami dama tana neman sa domin ta lura tunda aka kawo amarya ya rage shiga. Kusan kwana 2 kenan ma sai dai ya shiga wajen Alhaji Saifullahi kawai su gaisa ya fice. Waya ta ɗauka ta kira shi, bayan sun gaisa ta ce tana neman sa. Dama yana zaune babu abin da yake ya taso ya zo. Sake gaishe ta yi sannan ya zauna. Manga, ina ka shiga ne? San ba a ganin ka, sai dai na ji Dadi ya ce ka zo ka fita. Murmushi bai ce komai ba. Kana zuwa duba Aisha kuwa? Nan ma shiru yayi dan ya san idan ya ce a'a mami za ta yi faɗa. Sannan kuma ba zai yi mata ƙarya ba, domin ba zuwa yake yi ba. Shirin ya nuna baka zuwa kenan ko? Me yasa haka? An kawo maka mata aka ajiye ba za ka duba lafiyarta ba? Amanar Allah bai ce haka ba. Asai da kansa yana murmushi. Mami, ai na san kina kula da ita. Kulawa ta daban taka daban, Manga. Matarka ce fa. A ce kwana 3 tana gidanku baka shiga ka ganta ba? Ita kanta ba za ta ji daɗi ba. Gaskiya ni ma ban ji daɗi ba. Ganin mami ta canja fuska ya ji babu daɗi sosai, hakan ya saka ya ce, ki yi haƙuri mami, insha Allah zan je yanzu na duba ta. Na yi tunanin za a ga rashin dacewa hakan ne shi ya saka ba na shiga. Waye zai gani Manga? Matarka ce fa. Kuma daga nan ma idan ka je sai ku fita zuwa ciki. Dadi ya ce ku shiga ku gaida mutanen gida. Dalilin kiran ma kenan. Insha Allah mami, yanzu zan shiga. Idan ta shirya sai mu shiga gaba ki ɗaya. To Allah ya albarka. Ya amsa da amin. Sannan ya yi mata sallama. Har zai fita ya juyo. Mami, ba san inda take ba. Wake Manga, kana fita idan ka sauka, kai hannun damanka a wannan sashen take. Kai ya gida mata sannan ya fice. Ina sauka daga babban falon ya hannun shi na dama kamar yadda ta faɗa mishi. Sai ya shiga wani ɗan madaidaicin falo, sannan a ciki ya bi ƙofar da ya gani a buɗe, wanda da alamu ita ce suke ciki. Tun da ya shigo falon ƙamshinsa ya sanar da ita shigowarsa. Saurin tashi ta daga kwancen da take, ta jawo mayafinta ta rufe kanta da ta bar shi babu ɗan kwali. Da sallama bakinsa ya shigo ciki suka amsa, amma ita ciki ciki ta amsa yadda ba zai jiyo ta ba. Yana shigowa suka yi wa Aisha sallama suka fita, shi kuma ya ƙaraso ya zauna a bakin gadon. Kanta yana ƙasa ta gaishe shi, ya amsa yana dubanta da murmushi ɗauke akan fuskarsa. Shiru ne ya biyo baya, ya rasa abin da zai faɗa. Ita kuma ba ta da wani abin da za ta ce masa. Kamar daga sama ta jiyo muryarsa yana faɗin, ki shirya za mu shiga ciki mu gaida mutanen gida. Ko kina shirya kawai mu wuce? Kai kawai ta gida masa ya miƙe tsaye. Ok, to mu je. Ɗan kwalinta ta sanya hannu ta ɗauka a hankali ta ɗaura. Idanuwansa suna kanta yana kallon kitson kanta, sannan ta miƙe ta yafa mayafinta. Wai da ta miƙa hannu za ta ɗauka, ganin ta yi mata nisa ya sanya ya taimaka ya ɗauko haɗa da miƙa mata. Hannu ta sanya za ta amsa, idanuwansa yana kan lallanta. Haka kawai ya ji sha'awar shafa lallan. Saboda haka da ta miƙo hannun, maimakon ya miƙa mata wayar, sai ya riƙe hannun nata cikin nasa. Daga ita shi sai da suka limshe ido, domin taushin hannun junansu da suka ji. Sake shigar da hannunta ya cikin nasa, a hankali ta ɗaga ta kalle shi, shi ma ita yake kallo. Ƙasa ta da kanta, shi kuma ya mai idonsa kan hannunta. Ɗayan hannunsa ya amfani da shi a hankali yana shafa zanen hannun. Cikin kimtsatsiyar muryarsa ya furta, ya yi kyau. Bata san da fuskarta ta yalwata da murmushi ba, duk da bugawar da gabanta yake yi. Ƙasa ta sake yi da kanta, sai take jin wani daban. Wai yau ita ce namiji yake taɓa hannuwanta. Sannan maimakon ta ji wani ne a jikinta saboda rashin sabo, sai take jin yana saukan mata da nutsuwa. Tabbas aure rahama ne. A hankali ya sanya yatsunsa a tsakankanin nata, sannan ya jawo hannun daidai bakinsa. Yana shaƙar ƙamshin turaren lallen da na kwalacen da na sauran kayan gyaran da yake tashi a jikin. Wani irin ƙamshi yake shaƙa mai masifar daɗi. A hankali ya lumshe idanuwansa ya buɗe, sannan ya ƙarasa da hannun bakinsa ya sumbata. Dagowa ta dube shi lokaci guda ta dabarce ta fara neman ƙwace hannun. Murmushi ya jawo ta daidai jikinsa, inda suke iya jiyo saukan numfashin juna. Limshe ido ta tana shaƙar ƙamshinsa sosai, domin bata taɓa kusanci da shi kamar haka ba. Shi ma ƙamshin da yake fitowa a jikinta yake shaƙa. A hankali ya sunkuya da kai daidai goshinta ya saka mata samba. Sai da tsakiyar jikinta ya zuba, sannan ya ɗago da kansa a hankali ya furta, Allah ya miki albarka. Bata san dalilin saka mata albarka ba, amma ta ji daɗi sosai, cike da nutsuwar da take neman gushewa ta ce, amin. Sakinta yana mai da numfashi sannan ya ce, sorry, kin ga bana shigowa ko? Bana son na zo in samu mutane ne. Fatan baki ji babu daɗi ba. Kai ta girgiza masa don bata kawo komai a ranta ba. Na gode da fahimta. Mu je ko? Dan ma kai ta gida masa. Maimakon ya fara tafiya sai ya kamo hannunta ya ce mu je. Sai da ta cije lips ɗinta sannan ta fara ƙoƙarin zare hannunta.
Juyawa ya kalle ta. Akwai inda zaki je ne? Kai ta girgiza cikin karya murya ta ce, amma haka za mu fita? Cikin mutane ne fa. Me faru? Ni ba mijinki ba ne? Kai ta girgiza masa. Zaro ido yayi. Ganin ya fahimci abin bai ya sanya ta girgiza kai. Ba zan iya ba Hamma. Murmushi, dama shi ba wai nufin sa fita a hakan ba ne. Kawai taushin hannunta ne bai ishe shi ba, shi yasa ya riƙe ta. Ita ma murmushi ta ya wuce ta bi shi a baya. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 25. Ina ƙara jaddada godiya a gare ku yanzu tsakar gida, bisa ga addu'o'i da kuke ga mahaifina, Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya ji kansa da rahama. Na gode sosai, Allah ya bar ƙauna. Ba zan iya ba da amsa ga dukkanin sakonninku ba, amma amin ga dukkanin addu'ar da kuka yi. Allah ya amsa, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar ƙauna. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 25. Na faru kullum Umar mai sanyi limamin tsakar gida.